Mu gani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Muleka Mu Gani. Kamar yadda kuka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, kuma Allah Ta'ala ya ba malam damar halartuwa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allahu, masu kallon mu, kasantuwar ɗan jinkirin da muka samu, za mu je kai tsaye cikin shiri. Akar makala, bayan mun ji karatu mai tsawo akan inna ma'ashar al'anbiya, to sai kuma matsala ta biyu shine kai hari a gidan Sayyida Zahara salamullahi alaiha. Ba mu san ba Ibnu Taimiyya ya yi mu'amala da wannan matsala. Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara, mun ɗan ɗauki lokaci muna magana akan hadisin da suke cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ba a gadon annabawa, abin da annabawan suka bari sadaka ne.
أكرمك الله. Alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am.
A zamanmakin da suka gabata da ya zama mun yi ɗau lokaci, mun yi ishara da nuni da cewa abubuwan da Ibn Taimiyya ya faɗi akan As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha, akwai abubuwan da yake suna da alaƙa da zagi da cin mutunci, wanda waɗannan ba ma da buƙatar mu yi gyaran fuska a kansu.
Salamullahi alaiha. Na'am. Na'am. Na'am.
Ba wani musulmi da ya san yake rayuwa a cikin al'umman musulmi wanda la aƙalla ya san cewa Nana Fatima salamullahi alaiha shugaba ce daga cikin shugabannin matan aljanna, face ya san cewa waɗannan zantukan ba su dace da sha'anin As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha ba.
Na'am. Salamullahi alaiha. Na'am. Salamullahi alaiha.
Ba wai ba za mu iya ɗaura su a teburi ba ne mu yi bahasi akan ingancin abin da ya faɗi ko rashin shi ba, amma wani abu ne da yake a bayyane, baya da buƙatar ɓata wannan lokaci ɗin.
Na'am. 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 Mhm.
So wannan mun yi ishara da nuni, mun yi ishara da wasu abubuwan da akwai buƙatar mu yi musu gyaran fuska, waɗanda wala Allah za mu iya cewa suna da buƙata ko kuma za a iya amfani da su gurin ruɗar wani mai karatu ya ɗauka Ibn Taimiyya yana faɗin wasu haƙiƙoƙi ne, wasu tabbatattun abubuwa, alhali wasu abubuwa ne da yake faɗi karatu da ilimi da bincike baya taimakonsa.
Na'am. Al'amura. Na'am. Na'am.
Mun yi ishara da nuni ya zuwa ga abubuwan da ya shafi a kai hari a gidan As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha, wanda a zaman makin da suka gabata mun yi ishara da ibarar shi, ba laifi a haska mana ibarar saboda ta zamo matashiya.
Na'am.
Yake cewa wa nahnu na'lamu yaqinan anna Aba Bakrin lam yuqdim ala Aliyin والزبير بشيء من الأذى، بل ولا على سعد بن عبادة المتخلف عن بيعته أولا وآخرا.
Na'am. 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 Na'am.
وغاية ما يقال إنه كبس البيت لينظر هل فيه شيء من مال الله الذي يقسمه ليعطيه لمستحقه، ثم رأى أنه لو تركه لهم لجاز.
Mhm. To fa.
Ibn Taymiyyah yake cewa wa nahnu mu na'lamu mun sani yaqinan, sani na yaqini wanda babu shakka babu kokonto, anna Aba Bakarin, cewa Khalifa Abubakar bai yi wani aiki ba Wanda yake cutarwa ne ga Imam Ali alaihi salam ko kuma ga Zubair ba.
Mhm. To fa. Na'am.
Bal ba wai iya ga Ali da Zubairu ba, har da Sa'ad ibn Ubada, wannan da aka zo aka ce mana aljannu suka kashe shi.
Na'am. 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 Kuma aka na'am.
Shi ma bai yi wani abu ba wanda ƙarara ya faɗi shi ba zai yi bai'a ba, wanda Ibn Taymiya yana so ya nuna ma mai karatu Ali da Zubairu su ba su ce ba za su yi bai'a ba.
Na'am.
Har Sa'ad ibn Ubada da ya ƙi yin bai'a, wanda daga baya aljanu suka kashe shi, shi kan shi ba a cutar da shi ba.
Mhm. Na'am. To fa.
Ya ce wa gayatu ma yuqal, iya ƙarshen abin da za a iya faɗi a duniyar karatu cewa Khalifa Abubakar ya je bincike a gidan As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha.
Na'am. Mhm. Salamullahi alaiha.
Me ya kai shi wannan gidan? Ya shiga gidan ne saboda ya duba ya gani akwai dukiyar Allah da suka ɓoye a ciki, saboda ya ɗauko ta ya raba ma al'ummar annabi.
To fa. Mhm.
Wannan yake cewa shine ƙarshen abin da za a iya faɗi. In ma akwai wani abu da aka yi ma gidan As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha, an shiga ne saboda a nemo haƙƙin Allah da suka ajiye suka hana ya isa zuwa ga hannun menene al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Haƙƙin Allah. Sallallahu.
A ina ya faɗi?
Na'am.
Ya haska muna littafin Minhaj Sunna Annabawiyya fi naqd kalam Shi'a al-Qadariyya, marubucin littafin Muhammad ibn Abdul Halim ne Ibn Taymiyyah al-Harrani Abul Abbas, wafatinsa shekara ta 728, bugun mu'assasar Qurtuba ne shekara ta 1406, ɗaba'a ta farko ta hakikin Dr. Muhammad Rashad Salim ne, juz'i na farko shafi na 308.
Na'am.
Malam Mustapha, wanda ba na tsammanin akwai wani ma'abuci bincike
Na'am.
wanda in ya zo a wannan muhallin sai ya rasa da menene zai sifanta Ibn Taymiyyah.
Gaskiyar lamari.
Ba wani ma'abuci karatu mai bin ƙwaƙwafin al'amurra ko da sama-sama ne, kar mu ce mai bin ƙwaƙwafi, mai duba littafi ko da sama-sama ne, wanda in ya zo a nan sai ya ruɗe cewa wannan mutumin
Mhm. Na'am. Na'am. Wai ku ya san me yake faɗi ma?
ya san me yake faɗi,
Na'am.
baya tsammanin cewa littattafan nan al'umman musulmi suna karanta su.
Na'am. Kuma mushkila da yake cewa yaƙinan.
Yaƙinan, wanda kaga masu ɗaukar zantuka a saman iska za su ɗauka wani abu ne da a duniyar karatu ya tabbata, wanda tare da dukkan girmamawa, wala Allah zai yi na taƙaita a bincike ne.
Na'am. Na'am. Sosai. Mhm. Mhm.
In akwai wani basalaki ko ba wahabiyan da ya ga a ina Ibn Taymiyyah ya ɗauko wannan maganar a duniyar karatu, ya taimaka ya gaya mana.
Na'am.
Ko da ko isnadinta tana da ruwaya, ko muƙaddara ba ruwaya ba ne, kila malam ƙili ne ya ce, wanda a duniyar karatu za a iya samun wannan yaƙinin, ya taimaka ya gaya mana.
Na'am. Na'am.
Wa illa duk mutumin da ya bibiyi tarihi zai ga a nesa ko a kusa ba wani abu mai ishara ya zuwa ga wannan wanda har mutum in ya kalle shi zai samu yaƙini.
Na'am. Mhm.
Bal ma Malam Mustapha, ko da da matsayin wane ya ce a duniyar karatu ya ga wannan, ni dai a iya bincike na ban gani ba, balantana mu zo mu fara bahasi akan cewa yana haifar da yaƙini.
Mhm. To fa.
Balantana ya zama ƙarshen abin da za a iya faɗi shine wannan.
Na'am.
Duk mutumin da malamai a abin da ya shafi wannan ƙadiyya ɗin, mun yi muƙaddima cewa abin da ya shafi waɗannan abubuwan dama ba ma tsammanin malamai su zo su yi mana bayani dalla-dalla, Malam Mustapha.
Na'am. Na'am, akramakallah.
So daga cikin matsalolin da malamai suka ƙi yin bayani dalla-dalla akwai bayani akan abin da ya shafi wannan harin.
Mhm. To ko me ya kawo haka nan?
Wannan zahiri akwai abubuwan da suka auku wanda malaman tarihin ba su da jur'a da bajinta da za su iya faɗi.
Na'am. Na su faɗa. Mhm. Na'am.
Bal waɗanda suka yi ishara ya zuwa ga wani abu tare da cewa a tsawon rayuwarsu an san malamai ne, bayan Allah ne, amma mujarradin wani abu daga cikin abin da ya auku ya fito daga bakinsu, aka kore su daga sunna,
Mhm. Mhm. To fa.
aka ƙaryata su, aka ba su sifa maƙaryata, tare da an san gangaren ne, masana ne, an san shaida da iliminsu, amma tare da haka saboda kawai sun faɗi wani abu da yake da alaƙa Da kai hari a gidan As-Siddiqatul Kubra.
Na'am. Mhm. Salamullahi alaihi.
Wannan yasa aka sauke su daga malanta, aka cire musu cewa su ba su koki bane, ba amintattu bane. Saboda haka, Malam Mustapha, duk mutumin da ya kalli, ya bibiyi tarihi, ko da sama-sama ne, ya kalli mi ya auku akan bahasin kai hari a gidan As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha, zai fahimci cewa matsala ce da tana da alaƙa da shugabanci.
Na'am. Salamullahi alaiha. Na'am. Na'am.
Ba ta da wani alaƙa da maganar As-Siddiqatul Kubra da Imam Ali alaihi salam wai sun killace dukiya al'umman musulmi.
Alaihi salam.
La la la, bahasi ne da yana da alaƙa da shugabanci.
Na'am.
Wannan abin da mutum zai samu yaƙini.
Na'am. Mhm.
Sannan wani abu da zai ƙara samun yaƙini shine cewa Khalifa Abubakar ya yi i'tirafi a duniyar karatu.
Na'am.
Malamai sun rubuta cewa ya yi da na sanin wannan aiki ne.
Akan shigan da ya kai harin da ya gidan Sayyida Zahra.
Dan Allah dan Annabi, idan ya je ne neman dukiyar al'umman musulmi ya raba, diya aka yi malaman nan suka manta da wannan, suka alakanta zuwa gidan As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha da karɓar mubaya'a.
Mhm. Na'am. Alaiha. Na'am.
Ita mubaya'ar ita ce arzikin al'ummar musulmi da Allah ya ajiye, arzikin al'ummar musulmi da Imam Ali alaihi salam da Sayyida Fatima suka ɗauke suka kai gida.
Na'am. Na'am. Kuma ana mubaya'a tilas ne?
Malami na farko, ko haska mana ibarar shi shekara a namba mai ta 30,000, 3,000 afuwan, 38,200, yake cewa annahu hina buya ala Abi Bakrin ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kana Aliyun والزبير يدخلان على فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم فيشاورونها ويرتجعون في أمرهم.
Na'am.
فلما بلغ ذلك عمر بن الخطاب خرج حتى دخل على فاطمة فقال: يا بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم، والله ما من الخلق أحد أحب إلينا من أبيك، وما من أحد أحب إلينا بعد أبيك منك، وأيام الله ما ذاك بمانعية إن اجتمع هؤلاء النفر عندك أن آمر بهم أن يحرق عليهم البيت.
Na'am. Alaikum salam. Na'am. Ni iya. Na'am. Bait. Tofa.
Wannan malamin yake cewa a lokacin da aka yi khalifa Abubakar bai'a, sai ya zama Ali da Zubair suna shiga gidan As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha.
Na'am.
Wannan yana nuna su ba su yi mubaya'a ba.
Mhm.
Wanda tashin farko abin da yake ƙoƙarin ya nuna ma mai karatu Ibn Taymiyyah cewa Sa'ad ibn Ubada ne bai mutakhallif anil bai'a, lala, Ali da Zubairu ma suna ciki, su ma ba su yi mubaya'a ba.
Na'am. Su ma ba su yi mubaya'a ba. Na'am. Na'am.
A lokacin da labari ya tarar da Umar ibn Khattab, wannan marwaicin haka yake cewa lokacin da labari ya tarar da shi sai ya shiga gurin As-Siddiqatul Kubra.
Na'am. Na'am.
Yake cewa ya 'yar manzon Allah, ba wani daga cikin halitta da ya fi soyuwa gare mu irin babanki, sannan a bayan babanki ba wani mutum da ya fi soyuwa gare mu irinki. Amma ina rantsuwa da Allah, wannan mukamin da wannan matsayin baya hana idan waɗannan mutanen suka ci gaba da taruwa a cikin wannan gidan in yi umarni da a ƙona wannan gida ɗin.
Na'am.
Wannan nesa ko a kusa, don Allah ne alaƙar shi da cewa As-Siddiqatul Kubra sun aje dukiya ta al'ummar musulmi da ake buƙatar, wacce ba haƙƙinsu ba ce, ake buƙatar a kai ma ma'abuta haƙƙi.
An zo karɓan. Na'am. Mhm. Na'am.
Dan Allah dan Annabi,
Mhm.
idan Ibn Taymiyyah baya so ya faɗi me ya auku, ya ja bakin shi ya shiru, kar ya ce komai.
Kar ya ce komai akan mas'alan.
Ba dole sai yawa Allama Hilli raddi a nan ba.
Na'am.
Yana so ya yi raddi ya kawo iya abin da malamai suka faɗi, baya da buƙatar ya faɗi abin da a duniyar karatu bai faru ba.
Bai faru ba.
Bal ma ya juya akalar waɗanda aka zo za a ƙona gidansu, ya rinka tuhumar su da sun aje hakkin bayan Allah da ba hakkinsu ba a gidansu.
Na'am. Na'am.
Wanda mu kuma yanzu muka zo muna bayani, wai a rinka ganin wai mun yi ba daidai ba wai.
Na'am. Kaga a daki mutum a hana shi kuka.
Shi ne yake cewa Imam Ali alaihi salam da As-Siddiqatul Kubra sun aje dukiya, Khalifa Abubakar ya je ne ya gani in akwai wata dukiya da suka aje Wanda ba hakkinsu ba, saboda ya ba mai haƙƙi hakkin shi.
Na'am. In akwai Kaga bai yarda da su ba.
Wanda yana nuna cewa Khalifa Abubakar yana tuhumar su akan menene?
Sosai, yana tuhumar su akan taushe haƙƙin.
Yana tuhumar su za su iya taushe hakkin al'umman manzon Allah, su ce menene hakkin su ne.
Na'am. Mhm. Na'am.
Wannan malamin kage yanzu yana gaya mana a wannan nassi din cewa an zo gidan, me ya kai su gidan?
Mhm. Na'am.
Saboda karɓar bai'a. Waɗanda ba su yi bai'a ba, afwan, mu ce waɗanda ba su yi bai'a ba suna zuwa gidan su zauna, 'yan adawa suna zuwa gidan su zauna.
Na'am.
Saboda haka tun da 'yan adawa na zama a gidan, akwai buƙatar su fita ko a ƙona gidan.
To ko a ƙone gidan. Na'am.
Wannan kaga wannan malamin abin da yake ruwaito mana.
Mhm.
Wannan yake nuna cewa in ka kalli wannan ibara ɗin, za ka ga a wannan ibara ɗin yana ishara da nuni da cewa an zo an yi musu jan kunne ne.
Mhm. Sosai.
Cewa yake yar manzon Allah, mun san kina da mukami da matsayi, amma fa ba za mu taɓa lamun cewa 'yan adawa su rinka zauna a gidanki ba.
Na'am.
Matuƙar 'yan adawan nan suna a zaune ba su fita ba, za mu ƙona wannan gidan.
Tofa.
Wannan dan Allah dan Annabi me alaƙar shi da abin da Ibn Taymiyyah ya faɗi? Ko haska mana sunan marubucin littafin musannaf ɗin Ibn Abi Shayba ne, Abubakar Abdullahi ibn Muhammad ibn Abi Shayba al-Kufi.
Na'am.
Ga wafatin shi nan ta hakikin Muhammad Awama ne, bugun Darul Qibla ne, Mu'assasatu Ulumil Qur'an, juz'i na 20, shafi na 579, wanda mun faɗi nambar hadisi ɗin kafin mu ci gaba.
Na'am.
Wannan malamin kaga shi yanda ya nakalto mana ibara ɗin cewa ga abin da ya auku.
Na'am. Mhm.
Amma in masu kallon mu sun lura, za mu ga cewa hadisi ɗin a dunkule yake.
Mhm.
Kawai yanzu shi yana ba mu labarin ku sani an ji an ja ma 'yar manzan Allah kunne cewa ki sani fa za mu ƙona gidanki in adawa suka ci gaba da zama.
Na'am. Matuƙar waɗannan suka ci gaba da zama gidanki.
Amma an yi wani aiki, duk wannan malamin bai muna ishara ba, wanda kawai ya faɗi ana jan kunne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma me yasa aka je jan kunnen?
Mhm. Saboda akwai waɗansu da suke zama gidan Sayyida.
'Yan adawa suna zaune, ba wai saboda ana tuhumar su da sun ɓoye hakkin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba.
Mhm. Alaihi wa alihi wa sallam. Na'am.
Ko haska mana malami na gaba. Yace faqalatil ansaru aw ba'dul ansar la nubayi illa aliyan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Qala ata Umar Ibn al-Khattab manzil Ali wa fihi Talha wa Zubair wa rijalun min al-muhajirin.
Na'am.
فقال والله لأحرقن عليكم أو لتخرجن إلى البيعة.
Ila bai. To.
Wannan malamin ya ƙara ce mana ansaru ko wani ba'ali na ansaru sun ce ba za su bi kowa ba sai Ali. Wannan kaga ba matsalar kuɗin al'ummar musulmi ba ne ana to masu lala, matsala ce ta wa shugaba mubaya'a da sallama ma shugaban da aka zaɓa.
Na'am. Mhm.
Bai da wani alaƙa da menene maganar wai tuhuma.
Na'am. Mhm.
A lokacin da labari ya tarar da Umar ibn al-Khattab ya zo gidan Ali, su wane ne a gidan Ali?
Na'am. Mhm.
Ya ce wa fihi Talha da Zubair da rijalun minal muhajirin, da wasu mazaje na cikin muhajirun.
Na'am.
Faqala yake ce musu wallahi zan ƙona wannan gidan ko ku fito ku yi mubaya'a.
Na'am.
Wannan kaga bai da wani alaka da menene maganar cewa wai ana menene ana tuhumar su sun aje wani abu, an je bincike ne da sunan a gano cewa sun aje wani abu wanda yake haƙƙin al'ummar musulmi ne ko wani daga cikin al'ummar musulmi a bashi.
Mhm. Wanda yake haƙƙin al'umma. Na'am.
Lala, bahasi ne na bai'a
Na'am.
cewa 'yan adawa sun je gidan sun zauna.
Mhm.
Ya kamata Ibn Taymiyyah ya zama yana da jur'a ɗin faɗin me ya auku ne a duniyar karatu.
Na'am, ya ce ba dukkanin sahabai ne suka ma Abubakar mubaya'a ba. Akwai waɗanda ba su yi ba kuma suka koma gidan Sayyida Zahara da zama.
Ba su yi ba. Yawa kaga da zama kuma da gaske Umar ya je ya ce zai ƙona wannan gidan in ba su fito, amma abin da ya sa yi dalili kaza da dalili kaza da dalili kaza.
Na'am. Na'am.
Ba ya zo ya faɗi wata magana ba a saman iska. Shi yasa wani yake cewa wani malami ne ya rubuta littafi cewa Ibn Taymiyyah a gurin rashin amana ƙuɗubi ne, ta ƙusa ce.
Mhm. Na'am.
In kana neman maras amana a gurin naƙalta tarihi, in ka zo gurin Ibn Taymiyyah ka kawo ƙarshe. Kuma a duniyar musulunci a ɗan karatun da na yi ban samu wani malami wanda baya da amana ba a gurin naƙalta magana ya faɗi abin da nesa ko a kusa ba wani abu mai tabbatar da shi, wallahi irin Ibn Taymiyyah.
Na'am. Na naƙalto. Mhm.
Kuma an zo ana ta ihu wai yayi raddi, raddin da yake cike da ƙaryayyaki.
Da ƙarya ta haƙiƙa ne.
Akan makala ba a kiran wannan raddi.
Wallahi malam, wanda sai ka rasa sanin waɗannan masu ihu wai malamai ne da Allah ya musu basira da muwafaka, wace amana take cikin bin wannan mutumin?
Na'am.
Wani muwafaka ce da wace dacewa ce abin Ibn Taymiyyah?
Tun kusan aibi ne ma a ce wannan shi ake kira da allama,
Wallahi ma wai Shekul Islam ne, Shekul Islam maƙaryaci malam.
wai kuma Shekul Islam.
Ku yi haƙuri masu kallon mu, amma alhaqqu wal insafu wallahi baya da amana.
Abun kunya ne. Na'am. Na'am.
Baya da amana. Baya da amana. Wa ya faɗi wannan? Tarihul Umam wal Muluk, marubucin littafin Muhammad Ibn Jarir at-Tabari, Abu Jafar, bugun Darul Kutub al-Ilmiyya Beirut ne, bugu na farko shekara ta 1407. A littafin yana da juz'i 5, juz'i na biyu, shafi na 233.
Na'am.
Wannan kaga shi ma yana nuna mana cewa ƙadiyya din kaga shi ya ƙara muna akan marubucin da ya gabata.
Na'am.
Cewa ansaru da wani ba'ali na muhajiruna yana cikin gida.
Na muhajirun sun na'am.
Wannan yasa na faɗi cewa duk mutumin da ya bibiya zai fahimci cewa malaman sun ƙi su fito su faɗi haƙiƙanin menene ya.
Me ya faru? Na'am.
Malami na gaba ya ce daga Mada'ini, anna Ababakarin arsala ila Aliyin yuridu al-bai'a falam yubayi' faja'a Umar wa ma'ahu fatila فتلقته فاطمة على الباب فقالت فاطمة يا ابن الخطاب أتراك محرقا علي بابي؟
Na'am. Alal babi. Na'am. Na'am.
قال نعم وذاك أقوى فيما جاء به أبوك.
Na'am.
Wannan malamin yake karawa ya cewa anna Ababakar, lokacin da Ababakar ya aika cewa Imam Ali alaihi salam ya zo ya yi mubaya, wanda kaga waɗancan a zahiri ba su fito suka ce mana an ce ya zo mai mubaya'a ba, amma dai sarahatan ƙarara ba su fito suka ce a zo a yi mubaya'a ba, amma zahirin maganar su suna nuna dama ana son su zo su yi mubaya'a ne.
Na'am. Na'am. Ba su to suka bayyana. Na'am. Na'am. Su yi mubaya'a ne. Na'am.
Ya ce ya aika cewa Ali yana neman Ali ya zo yi baya, falam yubaya, Ali alaihi salam bai yi mubaya'a ba.
Na'am.
Faja'a Umar, sai Umar ya zo, wa ma'ahu fatila, tare da shi akwai yula na wuta, wanda kaga waɗancan ba su ce muna ya zo da yular ba, sun gaya mana ya zo ya ce to in fa ba a fita ba zan goge wannan gida.
Na'am. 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 La uhriqanna alaikumul baita.
Ko kuma mu ce la akalla wancan zuwan farko ne, zuwa na biyu da ya tashi sai ya zo da menene?
Na'am. Na'am. Eh, saboda su gane cewa da gaske yake.
Da yula. Da gaske.
Na'am.
Fatalaqathu Fatima, sai Fatima ta haɗu da shi alal babi a lokacin As-Siddiqatul Kubra a bakin ƙofa, suka haɗu bakin ƙofa, sai take ce mishi yabnal Khattab, ya kai ɗan Khattab, yanzu kana nufin zaka ƙona wannan ƙofa din?
Na'am. Na'am.
Me yasa As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha take nuna wannan ƙofa din?
To.
Wannan tana ishara da nuni ne cewa wata ƙofa ce ta musamman,
Kofan tana da wani na'am sosan gaske.
wata ƙofa ce ta musamman. Ba bahasin mu ba ne cewa mai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi akan wannan gidan, yaya wani aiki da mu'amala yayi a wannan gidan.
Na'am. Wa alaihi wa alihi. Na'am.
La aƙalla mafi karanci wannan ƙofar Alkhatam ya kwashe watanni yana tsayawa akan wannan ƙofa din, duk bayan sallar subahin sai Alkhatam ya zo bakin wannan ƙofar ya tsaya.
Na'am.
Haka ya jera watanni watanni, mu ce la aƙalla mu ce wata 6 Malam Mustapha.
To fa kuma sannan wata shidan ma na kwanukan manzon Allah masu tsada a rayuwan shi.
Sallallahu alaihi wa sallam. Qala na'am, ya ce eh. Wannan shine abin da yafi, shine abin da la aƙalla mu ce zai iya ƙarfafa abin da babanki ya zo da shi.
Idan ya ƙone gidan.
Dan ya ƙone. Wannan malamin kaga ko a nesa ko a kusa bai ce bahasi ba ne da wai ana tuhumar su da ɓoye wani haƙƙi ba.
Na'am, da ɓoye wani haƙƙin.
Lala, bahasi ne da na alaƙa da mubaya'a.
Na'am.
Ya kamata Ibn Taymiyyah ya zo ya faɗi idan wannan aikin zai inganta shi a ma'aunai na shari'a, ya ce da gaske ya kamata a ƙone shi a ma'aunai na shari'a da dalili alif ba ta ta kaza, shikenan, wassalamu alaikum.
Na'am. Saboda dalilai kaza. Na'am.
Wa ya faɗi wannan? Ansabul Ashraf, marubucin littafin Muhammad ibn Yahya Al-Buladhari, wafatin shi shekara ta 279, ta hakikin Suhail ne da Riyadh, bugun Beirut Darul Fikr, bugu na farko shekara ta 1417, wanda ya daidai 1996, juzi'i na farko shafi na 268.
Na'am. Na'am.
Malam Mustapha, kaga wannan shi ma nesa ko a kusa bai yi ishara da nuni da abin da Ibn Taymiyyah yake da'awa ba.
Na'am.
Wanda kuma ba na mubalaga, ni a iya bincike na dukkan malaman zaka ga suna jingina zuwa wannan gidan da wannan hadisan da ta
Na'am, rashin yin mubaya'an.
rashin yin mubaya'a a nesa ko a kusa, ni ban ga wani malami ba Da ya nuna cewa wai akwai wani dalili na daban ban da wannan ba.
Na'am. Na'am.
Ko da sunan ƙila malam ƙili ya ce wani ya faɗi da akwai shakka a kai, ko da sunan wannan ban ga wanda ya wannan isharar ba. Wanda kaga malamai na farko da na biyu ya nuna muna ana jan kunne, na uku yana nuna muna ba kawai jan kunne ba ne, an zo da yula ɗin ta ƙonewa.
Na'am. To yanzu ya zo da wutan ma. Na'am.
Ko haska mana malami na gaba.
Na'am.
Ya ce wa inna Ababakarin tafaqqada qauman takhallafu an bai'atihi inda aliyin فبعث إليهم عمر فجاء فناداهم وهم في دار علي فأبوا أن يخرجوا فدعا بالحطب وقال والذي نفس عمر بيده لتخرجن أو لأحرقنها على من فيها.
To. Na'am. Na'am. Tofa. Tofa.
فقيل له يا ابن حفص إن فيها فاطمة فقال وإن.
Ya rahmatallah.
Wannan malamin yake cewa hakika Khalifa Abubakar ya nemi 'yan adawa waɗanda ba su yarda da zaɓen da aka yi ba, sai ya tarar da 'yan adawa a gidan Ali alaihi salam, sai ya tura musu Umar.
Tofa.
A lokacin da Umar ya zo sai ya kira waɗanda suke cikin gidan Ali alaihi salam, yake cewa su fito su yi saranda malam. Suka ƙi su fito, sai ya ce a kawo mishi itace. Wannan kaga ba iya ya zo da yula ba ne, wannan ya nemi menene a kawo itace.
Na'am. A tara itace don ya rura wutan.
Ya ce wallazi nafsu Umar biyadihi, ya rantsi da wanda ran Umar yake a hannun shi, ko ku fito ko in ƙone gidan da wanda yake gidan.
Tofa. Astaghfirullah.
Faƙila lahu, aka ce mishi ya aba Hafs, ya kai baban Hafsa, inna fiha Fatima, akwai as-siddiqatul kubra salamullahi alaiha, akwai ɓangaren alkhatam sallallahu alaihi wa sallam, akwai wacce take hakaito mana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Na'am. Tsokar jikin manzon Allah. Na'am.
Faqala wa in, wannan malamin sunan ya ce ko da tana ciki ɗin ba. Wanda kaga duk a nesa ko a kusa ka tattara zantukan malaman, sawa'un malaman salafiya, komai jumudinsu da bin kwakwafinsu da cewa isnadi isnadi, la akalla sun san akwai masu isnadi ingantacce. Ko da za su ce akwai mai isnadi da ifi, la mushkila, amma akwai masu ingantaccen isnadi.
Na'am. Na'am. Akwai masu ingantaccen isnadi. Na'am.
Kuma ba wani abu ba ne, ba na so in tsawaita bahasin, wa illa sai mu ɗauko mazajen da suka zo a isnadin a ɗora su a mizani, mi malaman ilimin rijal suka faɗi a kansu. Za ka ga mazaje ne da za a iya dogaro da zancensu.
Na'am. Ana dogaro da maganansu a duniyar hadisi. Na'am.
So sawa'un da masu isnadin ingantacce da waɗanda za su ce ba su da isnadi ingantacce, ba wani a nesa ko a kusa wanda ya ce ana tuhumar cewa as-siddiqatul kubra salamullahi alaiha sun aje wani abu a cikin gidan wanda shine aka je nema.
Salamullahi. Na'am.
Dukkansu suna cewa matsala ce ta bai'a, sun yi bai'a, su zo su yi bai'a, ba a yi bai'a ba.
Na'am. Ba a yi bai'a ba.
Aka ce su fito ko ya zama cewa menene.
Ko a ƙona musu gidan.
Wannan wani malami ne ya faɗi wannan magana ɗin, al'imama wa siyasa, littafin da aka fi sani da tarihul khulafa, Abu Muhammad Abdullahi ibn Muslim ibn Qutayba ad-Dinawari, wafatin shi shekara ta 276, ta hakikin Dr. Ali Shairi ne, bugun Beirut Darul Adwa, bugu na farko shekara ta 1410, wanda daidai da 1990, juzu'i na farko shafi na 30.
Na'am.
Malam Mustapha, da'iman wa abadan aka yi magana al'imama wa siyasa, salafiya wahabiya suna kawo iskalin cewa ba dalili mai tabbatar da cewa littafin na Ibn Qutayba ne ad-Dinawari.
Na'am. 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 Mhm.
Ban san ko za mu je hutu ba.
Eh, za mu je hutu.
To malam, insha Allah muka dawo daga hutu.
Na'am, to insha Allah. Masha Allahu, masu kallon mu, da fatan ana ci gaba da bibiyan shirinmu na Muleka mu gani, kuma da fatan ana amfanuwa. Kamar yadda aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo insha Allahu malam zai ci gaba daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa da mu.
Haske maganin duhu
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, da fatan za a ci gaba da kasancewa da mu. Akar makala, kuna magana akan littafin Muslim Ibn Qutayba sai muka tafi hutu. Bismillah ku.
To Malam Mustapha, mafi yawa in aka yi maganar al'imama wa siyasa, za ka ji salafiya wahabiyya suna ƙoƙarin su nuna cewa wannan littafin ba na Ibn Qutayba ba ne.
Na'am. Na'am.
Kuma a bisa al'adar na masu bibiyar wannan shiri din, duk lokacin da na nakalto Ibn Qutayba nakan yi ishara ya zuwa ga wannan iskaliya din.
Na'am. Na'am.
Wannan kuma ina faɗin shi ne ala basira, ina sane nake faɗi, saboda wannan abin da aka sa a kwakwalen mutane cewa al'imama wa siyasa ba na Ibn Qutayba ba ne.
Na'am.
Shi wanda ya ta hakikin littafin, Dr. Ali Shairi, ya yi ƙoƙari ya yi ta hakiki da bincike cewa na farko wannan cewa ba littafin shi ba ne, ina ya samu asali? Ya ce asasin wannan kadiyar wani bature ne ya zo ya samar da wannan fikira din.
Na'am. Na'am. Na cewa littafin ba na Muslim.
Ba na Ibn Qutayba ba ne. Wa illa kafin wannan bature din ba wannan da yake wannan da'awa din.
Na'am. Na'am.
Daga nan aka samu wani dokta ya bi wannan ra'ayi. Haka haka Maulana Salafawa suka gada.
Shi kuma na'am.
Abin da yasa nake ta nanatawa, yanzu da ka kaddara wani abu ne wani bature ya faɗi, yan Shi'a suka zo suka ce wannan baturen fa gaskiya ya faɗi, ko da yake bature ne.
Na'am.
Da yanzu salafiya wahabiya sun tashi suna ihu da kuwa, addinin su addinin menene?
Na'am.
Turawa ne.
Yahudanci. Na'am.
Wannan tunanin naku da fikirar taku ku kuka gano lalaba dama ba ahalin bincike ba ne alhaku wal insaf.
Na'am, kawai shi wal Allah ma bature da.
Bincikensu ba za su iya yin wannan binciken ba malam, saboda ba ahalin bincike ba ne.
Na'am. Na'am.
Wannan baturen ya je wannan binciken, wanda shi Dr. Ali Shirin yake cewa da gaske yana girmama binciken baturen, amma shi bai yi imani da shi ba.
Na'am.
Me yasa? Saboda abubuwan da baturen ya yi da'awa, ya ce shi dai a iya binciken shi a littattafan da suke hannun shi ba zai iya tabbatar da wannan abin ba.
Na'am. Mhm.
Ba zai iya tabbatar da shi ba. Wanda yake cewa a ƙarshe ba zai yi in karɓi wannan ra'ayin na wannan baturen ba.
Wannan mhm, mhm.
Wannan a dunkule ne, ba ina cewa sawa'un mutum ya karɓi al'imama wa siyasa ko kar ya karɓa bai shaɓi abin da muke magana ba. Mu muna so mu ce malaman tarihi da suka rubuta muna da malaman hadisi da suka faɗi an je gidan As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha an kai hari, suna faɗin an je ne da sunan karɓan mubaya.
Na'am. Mhm. Na'am. Salamullahi alaiha. Mhm. Na'am.
Ba wani wanda ya ce a iya bincike na a duniyar karatu mai cewa wai an je ne ana tuhumar As-Siddiqatul Kubra da ta ajiye dukiyar wani ma'abuci haƙƙi da akwai buƙatar a kwato ma menene ma'abuci haƙƙi a bashi haƙƙin shi.
Mhm. Na'am. A gidanta. Tofa.
Wannan kashi na farko wanda alhaƙu wal insafu kana kallon ruwayoyin zaka fahimci cewa ba sa so su faɗi haƙiƙanin me ya faru ne.
Na'am. Me ya faru ne? Na'am.
Shi yasa na farko ya zo ya ce an je an ja musu kunne ne.
Mhm.
Na biyu ya ce an zo da fatila, an zo da yula ta wuta.
Na'am. Yola na.
Na uku ya ce la la la, an har an ce a kawo itacen haɗawa, amma an ƙone ba a ƙone ba, sun kama bakin su sai shiru.
Mhm. Ba su faɗi yadda aka yi ba.
Me yasa?
Na'am. Mhm.
Saboda yanzu wani daga cikinsu ko a nesa ko a kusa ya faɗi wani abu ƙwaya ɗaya da ya wuce wannan, za a fitar da shi a duniyar karatu.
Tabbas.
Wani sunnanci a yanda suka, in ka kalli tarihi za ka ga wani abu ne da baƙinci malami ya faɗi abin da binciken shi ya kai shi ya zuwa gare shi.
Su
Kawai za a fitar da shi malam.
yana faɗi to yanzu ne ya biɗo ma kanshi wani sabon aiki.
Za a fitar da shi malam, ba wai kawai an kore shi a sunna ba.
Na'am. Mhm.
Adala shi da duk hidimar da ya ma addinin musulunci ta zama ta banza malam.
Na'am.
Wanda ya kamata mizani da ma'auni ya zama mai karatu yake hukuntawa.
Na'am.
Wannan abin da wannan malamin ya rubuta karatu na tabbatar da shi ko ba ya tabi la la la.
Haka ne. Na'am. Mhm.
Wasu abubuwa ne da an gina su akan asasin mafarki Malam Mustapha, ko a zo a ce ma an fi ka ganewa, ko a ce an fi ka imani.
Mhm. Na'am.
Wallahi in uwa masu kallon mu sai haƙuri. Na san wani lokaci zantukan da nake faɗi alhaqqu wal insafu suna da zafi, amma waƙi'u ne, reality ne, wani abu ne da yake tabbace a doron ƙasa.
Na'am. Mhm. Na'am.
Za ka ga duk malamin da ya yi ƙoƙari ya faɗi gaskiya na abin da ya shafi Ahlul Baiti tun daga zamanin da har ya zuwa wannan zamanin, wallahi in dai dan sunna ne sai an kore shi Malam Mustapha.
Tabbas.
Me yasa?
Wanda kuma ya kamata a ce yanzu.
Wanda a cikin littattafan ana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma ba a taɓa fitar da mai zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a sunna ba.
Mhm. Alaihi wa alihi. Na'am.
Amma ana zuwa maganar Ahlul Baiti zaka ga an kore mutum. Me yasa?
Mhm.
Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ƙaryayyaki da ba kowane malam, bari ban san me zan ce ba, Ko wani zaune gari a banza in aka sifanta shi da wannan sifa ɗin, sai al'ummar musulmi sun ce wannan ba gaskiya ba ne.
Alaihi wa alihi. Mhm. Sosan gaske.
Amma a siffanta manzon Allah, masu siffantawa malaman sunna ne, sai mutum ya zo ya magana ka ahlul baiti ya kore shi,
Na wanda kamata ya shi wancan da ya ci mutuncin manzon Allah shi a hana mishi ma shigowa.
a fara kore shi. Wallahi malam, amma gashi nan an bar shi, an bar shi, ba a kore shi.
Na'am, bal ma gatanci ake mishi sosai.
Bal ma malamai inda ya taba magabata zai kare magabata ne, za a zo a sauke karaman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam saboda a kare magabaci.
Alaihi wa alihi wasallam. Mhm.
Ka zagi manzon Allah ba laifi ba ne, amma kana zuwa kai fai magana akan magabaci ko daidai ne Malam Mustafa, sai an ce ka fita addinin musulunci, ko kuma ka zagi magabata, ko kana faɗin aibi, ko makaryaci ne, wa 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 ila kalkai.
Na'am, wanda sun yi hidiman da kai ba kai ba.
Amma manzon Allah za ka iya faɗin komai akan shi. Nan kuma ni ba ina wallahi a yi haƙuri, ba ina cin mutuncin wani ba ne, amma waƙi da reality ne.
Na'am. Mhm.
Shi yasa ko a wannan zamanin da muke, ko a ƙasashenmu, mai nuna mai baganar an zalunci Ahlul Baiti shi ake cewa menene, shi ake zargi.
Na'am. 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 Shi ake hudda ma da mu.
Mai zuwa ya ce manzon Allah ba ma'asumi ba ne, zai iya kuskure, zai iya menene, zaka ji ana cewa menene, malami ne.
Na sosan gaske.
Ba a taba kore shi daga sunna ba malam.
Mhm.
Tun a magabata haka ke wannan aikin har zuwa yau.
Sosai.
Wanda yake nuna magabatan da mukamin da aka ba su ya wuce na alkhatam sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ko da ko al'ummar musulmi a baki suna faɗin cewa manzon Allah ya fi su, amma a waƙi da reality da abin da yake turon ƙasa na karatu, zaka ga mu'amalar da ake yi da su mu'amala ce da duk abin da ya shafe su ko da daidai ne za a hana faɗin shi, amma abin da yake ƙarya ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam za a ci gaba da yaɗa shi.
Sun nuna cewa na'am. Mhm. Mhm. Alaihi wa alihi wasallam. Mhm.
Ni ba wai ina cewa duka 'yan malaman sunna ba ko 'yan sunna, la la la.
Mhm.
A malaman sunna akwai bayin Allah, akwai masu bajinta, akwai masu shaja'a.
Na'am.
Wannan yasa suka faɗi kuma aka kore su daga sunna ɗin malam.
Na'am. Kuma su sun yadda komi zai faru ya faru, amma za su faɗin gaskiya.
Ni ba ina cewa kowa da kowa ba. Bal wallahi Malam Mustapha, al'amarin ajibi garibi, wani ma ba fitowa ya faɗi ba fa.
Na'am.
A gidan shi aka tarar da shi yana faɗi aka kore shi a sunna ɗin nan. Zan karanta, ba wani ina wani faɗin wani abu ne daban da dalili ba.
Na'am.
A tsawon rayuwar shi an yi mishi shaida a cewa yana tafiya a tafarkin sunna.
Mhm. Na'am.
Rana ɗaya wani ya shiga gidan shi ya tarar da yana ba da labari mai alaƙa ɗaya daga cikin abin da ya faru a wannan harin da aka kawo.
Ya ce to.
Aka kore shi malam. Ya zama maƙaryaci, ya zama ba siƙa ba, ba amintacce ba.
Na'am.
Aka kore shi Malam Mustapha.
Kuma duk adalar shi ta tahiyar ta daga
Wala duk wannan aikin da ya tafi a banza malam, aka mai da shi ɗan shi'a. Yau su ce mai ɗan shi'a, gobe a zo a ce yana ɗan kamanta shi'anci.
tofa.
Me laifin shi? Laifin shi ƙwaya ɗaya, ya faɗi wani abu da ya auku a wannan kai hari ɗin.
Ya faɗi cewa mhm. Mhm.
Aka kore shi Malam Mustapha. Masu kallon mu su yi haƙuri.
Na'am.
Wala Allah ya sani ba ina cin mutuncin aƙidar wani ba ne, amma mu tsaya mu yi ma kanmu insafi da adalci.
Na'am.
Me yasa za a ruwaito cin mutuncin alkhatam ba a kori mutum a sunna ba ko a salafiya wahabiya ba?
Sallallahu alaihi.
Annan a zo mutum yana maganar sahabi a fitar da shi a ce makaryaci ne. Amma manzon Allah fa, wannan wani irin ma'auni ne, wani irin mizani ne?
Na'am.
In aka zo a yi magana a ce magabatan nan sun samu matsayi da mukami saboda wane ne?
Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma shi manzon Allah zaka iya faɗin komai akan shi. Har da wata ruwaya wa ko in ce wata tatsuniya sun ce a wafatin manzon Allah, a ƙarshen wafatin shi da janaba ya bar gidan duniya Malam Mustafa.
Mhm. Na'am. Mhm. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan ba zagi ba ne, akwai wani ɗan adam malami da ya bar duniya da janaba.
Wannan gayin zagi ne.
Manzon Allah har a rashin lafiyar shi sun ce da janaba ya bar gidan duniya. Wannan wai hadisi ne Malam Mustafa.
Astaghfirullah.
Amma kana zuwa ka faɗi mi malamai suka rubuta a ce ka fita sunna, ka fita addinin musulunci, wai ka zage magabata. Amma manzon Allah nan komai suna faɗi akan shi. Ba zagi ba ne, ba zagi ba ne, ba zagi ba ne.
Na'am. Mhm.
Wannan wani irin addini ne?
Da gaske al'amari ne da ya
Wace irin sunna ce? Sunna al-khatam sallallahu alaihi wa sallam kuwa?
la.
Wace ake sauke karaman mai sunna din a daga wanda bai da sunna din? Mai haƙaita sunna da mai naƙalta sunnan ya fi mai asalin sunna kima da daraja.
Hmm.
Shi mai asalin sunnar an sauke karama shi da daraja shi, mai naƙalta sunna an ce shi ne bawan Allah, shi ne waliyin Allah.
Kaga me suke so su koya ma duniyar a lokacin da
Wallahi wallahi sai ya Turai sun yi maganar manzon Allah, wai a zo a yi ta ihu da kuwa.
wasu a tada zanga-zanga na
Wallahi abin da yake a littafan al'ummar musulmi kan manzon Allah, in aka yi fim ɗin shi ba wani ɗan adam a doron ƙasa komai lalacewar shi wannan bai fi alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ba.
na'am.
Babu shi Malam Mustapha.
Sosan gaske. Sosai.
Amma ana fara magana wai ana ta ihu. Malam mu fara daga gida mana.
Mhm.
Mu zo mu ce waɗannan hadisan da muke da su ba su inganta ba, ba daidai ba ne.
Na'am.
Wannan kuma ina faɗin shi saboda muna cikin wannan Maulidin Manzon Allah ne.
Manzanmu ya fi wannan matsayi. Na'am.
Da gaske mu yi maulidi, Amma ba maulidin da yake ɗauke da harigido da sauke karama alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ba.
Na'am. Na'am. Alaihi wasallam.
Allah karim.
Na'am.
Malam Mustafa, wannan malamai kashi na farko, Allah yi haƙuri, dama ɗabi'atan akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akwai buƙatar a ɗauki zafi malam.
Alaihi wa wasallam. Ai uban tafiya ne, uban tafiya ne, dole ne in aka taɓa shi sosan gaske.
Alhaqqu wal insaf, uban tafiya ne, ba mu da wani abu, akwai buƙatar mu ɗauki zafi Malam Mustafa, wanda kuma bai kamata a wani na waje ya taɓa ba mu ɗauki zafi, na cikin gida ya taɓa wai mai shiru. Da ɗariƙin aula na cikin gidan ya kamata a ɗaukan mazafi.
Na cikin gida, tun da shi an namu shi ya karɓi musuluncin, ya kamata in ya taɓa ne mu nuna mai cewa shi ko mu shi gyara a tai tare. Na'am.
Malam, wannan kashi na farko waɗanda suna ba da labari an kai, za a kai hari. Wani ya ce an yi tahdidi, wato an ja musu kunni. Wani ya ce an zo da kayan aiki, wani ya ce an tattara.
Na'am. Na'am.
An kai ba a kai ba, waɗannan malaman sun yi shiru.
Na'am.
Wanda shi Ibn Taymiyya ya ce mana an kai, amma me yasa aka kai?
Tofa. Ya ce wai an je ne don binciken a gani ko akwai wani haƙƙin Allah da manzo, haƙƙin al'umma da a aje can.
Wanda ka ko haska mana ibara ta gaba wacce ta yi magana akan abin da ya shafi wannan. Ya ce qala Abubakar ajal inni la asi ala shay'in min ad-dunya illa ala thalathin fa'altuhunna wadattu anni taraktuhunna wa thalathin taraktuhunna wadattu anni fa'altuhunna wa thalathin wadattu anni sa'altu anhunna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fa amma thalasu allati wadattu anni taraktuhunna fawadattu anni lam akshib baita Fatima an shay'in.
Na'am. Wadattu anni fa'altu. Na'am. Allahumma salli ala Muhammadin. Tofa.
Wani ne ya zo gaida duba shi baya da lafiya, yake ce mishi ai kai kayi abin da ya kyauta da dacewa, ka samu babban rabo, saboda haka ko ka koma zuwa ga masoyi na hakika, wannan yana nuna cewa menene, baka da wata matsala.
Na'am, ka samu babban rabo. Na'am.
Sai yake cewa eh da gaske bana bakin ciki akan komai a duniyan nan face abu uku waɗanda na aikata su na so a ce ban yi su ba, da abu uku na bar su ya kamata in aikata su, da abu uku da ya kamata in tambayi alkhatam sallallahu alaihi wa sallam amma ban tambaye shi ba.
Na'am. Allahumma salli.
Menene daga cikin abin da ka aikata ba ka so ka yi ba? Ya ce na so a ce ban kai hari a gidan as-siddiqatul kubra salamullahi alaiha ba.
Na'am. Salamullahi alaiha. Na'am.
Dan Allah dan annabi, idan an je binciken dukiya al'umman musulmi ne, yana da buƙatar wannan da na sanin
Babu da na sani, tunda ai abin da ma yi shine musuluncin.
abin da Ibn Taymiyyah yake so ya ce.
Na'am.
Wanda zaka ga ƙadiyoyin in ka kalli littattafai malam, zaka ga cewa wani lokaci wallahi abubuwan da ba kawai Ibn Taymiyyah ba, banda abin da ya faɗi da waɗanda ya gadan ma hari gidan shi, zaka ga wasu abu ne da su kansu magabatan ba sa faɗi. Sai kadiya in ta zo mun ce man kuntu maulahu fa haza aliyun maula, maula yana nufin shugaba, su ce muna ku gaya muna ina Ali ya kafa hujja da wannan abin.
Na'am. Na'am.
Wanda abu nawa za su faɗi abu ya kai 100 malam, a magabatan da duk tawilin da suke ba wani a cikin magabatan da ya taɓa kafa hujja da wannan abin ko ya taɓa yin wannan tawilin.
Wanda ya taɓa kafa hujja.
Amma baɗin su a ina take wasali ƙasa? A kanmu.
Na'am.
A kanmu. Amma a kansu ba ta wasali ƙasa. Lokacin da Sharafuddin ya ce, Abdul Hussein Sharafuddin yake cewa a Raziyatul Khamis manzon Allah ya so ya rubuta inni tarikun fikun thaqalaini ne kitaballahu wa itrati, suka ce wa ya gaya mishi?
Na'am. Na'am.
Manzon Allah ne ya bashi labari me yake so ya rubuta?
To fa tunda bai rubuta ba.
Waye wannan yanzu mu tambayi Ibn Taymiyyah, Khalifa Abubakar ya bashi labarin ga dalilin da yasa na kai hari.
Na'am, kuma har yana magana cewa yaƙinan.
Yaqinan Khalifa Abubakar ya bashi wannan labarin?
Na'am.
Qara'in ya tattara, Sharafuddin ma qara'in ya tattara.
Ƙara'in ne gare shi shi ma.
Za ka ga tambayoyin da suke yi, za su yi tambayoyi akan wani, amma su akan su asasan malam ba ta zuwa sun manta da ita malam.
Na'am. Wanda ya kamata su zan tunanin cewa su ma fa ya kamata a musu irin wannan tambayan.
Malam Mustapha, haska mana wani sunan marubucin littafi ne Tarihul Umam wal Muluk, Tarikh Tabari, marubucin shine Muhammad da Jarir at-Tabari Abu Ja'far, bugun Darul Kutub al-Ilmiya Beirut, bugu na farko shekara ta 1407.
Akramakallah. Na'am.
Littafin yana da juz'i 5, juz'i na biyu shafi na 353. Malam Mustapha, a dunkule muka kalli waɗannan ruwayoyin, wannan ni na takaita ne da la aƙalla Malam Mustapha waɗanda suka ruwaici magana ta farko da magana ta biyu, a ɗan ƙaramin bincike za ka iya samun a duniyar suna la aƙalla za ka iya samun kowane guri, za ka iya samun malami 10 malam Ba wani abu ba ne da wannan malaman suka faɗi ba.
Na'am. Na'am.
Lala, ni kawai na ba da misalsali ne, Malam Mustapha, cewa muka kalli tarihi, ba wani abu nesa ko a kusa mai tabbatar da abin da Ibn Taymiyyah ya faɗi.
Na'am. Na'am.
Babu shi. Wanda kuma na faɗi, in akwai wani malami ba salafi da ya ga a ina Ibn Taymiyyah ya ɗauka zancen shi wanda yake cewa gayatu abin da gayar abin da za a faɗi, ƙarshen ƙololuwar abin da za a faɗi shine wannan, ya faɗi, ya gaya muna ina ya gan shi.
Na'am. Na'am.
Wani malami ya rubuta shi a ina?
In kuma shi ne da wani abu ya yi dogara wajen faɗin haka nan.
Haka.
Na'am.
Allahumma illa sai in zai ce ai dama ya halatta akan yan Shi'a a yi ƙarya.
To kamar yadda ya saba faɗi kenan.
Wala wannan kuma lokacin shi ya wuce, Malam Mustapha.
Na'am.
Lokacin da za a zo a yi ƙarya a kanmu a wuce, an gama wannan yayin, Malam Mustapha.
Na'am.
Mutum ya sai mun dawo da shi, mun ɗaga shi, mun ce al'umman musulmi ku shaida malam wane da ake wa laƙabi da Dokta Allama maƙaryaci ne.
Maƙaryaci ne. Na'am.
Wannan lokacin ya riga ya wuce, malam.
Mhm.
Yan uwa masu kallon mu, ni ba wai ina cewa wannan abin da malaman suka rubuta ba dole haka ya auku ko bai auku ba.
Mhm.
Ni abin da nake cewa, abin da yake rubuce a duniyar karatu, malamai suka dawwana, suka rubuta, suka aje muna, suke bayani, in muhallin bayanin ya kama, nesa ko a kusa bai da wani alaka da abin da Ibn Taymiyyah yake faɗi.
Na'am. Mhm. Na'am.
Nesa ko a kusa bai da wani alaka da shi.
Mhm.
Wala Allah wani ya ce kayi da'awar ana koran mutane.
To ina aka kore su?
Ba mu misali, ku haska mana.
Mhm.
Ya ce 349.
Na'am.
Ya ce Ibnu Abi Darim al'imamu alhafizu alfadilu Abubakar Ahmad ibn Muhammad at-Tamimi al-Kufi al-Shi'i muhaddith al-Kufa.
Alfadil. Tofa.
Ya ci gaba, haddasa anhu al-Hakimu wa Abubakar ibn Mardawai wa Yahya ibn Ibrahim wa Abul Hasan wal Qadi Abubakar wa akharun.
Na'am. Na'am.
Wa kana mawsufan bil hibzi wal ma'rifa illa annahu yataraffad.
Wal ma'rifa. Illa annahu. Na'am.
Qad allafa fil hadd ala ba'd as-sahaba wa huwa ma'a dhalika laysa bi thiqatin fi an-naqli.
Na'am. Tofa.
Shafafe da mai Alhafizu Zahabi masu lasisin tabbatar da ɗan sunna da koran wanda suka ga dama a sunna, saboda manzan Allah ya ba su cewa za a yi wasu mutane masu suna Ahlus sunna.
Mhm.
Alhafizu Az-Zahabi, kai ne wakili na a cikin su, duk wanda kaga yayi ka tabbatar da shi a sunna, wanda bai baka kore shi.
Mhm.
Wannan alhafizu mai lasisi ya ce akwai Ibnu Abi Darim.
Mhm.
Alhafizu a nan wane ne Ibnu Abi Darim? Ya ce al'imamu limami ne a duniyar karatu, a duniyar hadisi limami ne.
Na'am. Mhm.
Alhafizu gangaren ne, alfadilu fadili ne.
Na'am.
Abubakar Ahmad ibn Muhammad at-Tamimi al-Kufi. Tashin farko sai ya fara bashi laƙabi a shi'i, dan shi'a ne.
Tofa.
Kuka dai mai da shi ba dan shi'a ne, kuka mai da shi shi'a ba.
Mhm. Mhm.
Ya ce muhad al-Kufi ba dan Kufa ne, shi'i dan shi'a ne. Muhaddisul Kufa shine mai ruwaita hadisin a mutanen Kufa.
Na'am.
Suwa suka ruwaici hadisi daga gare shi? Yace akwai Alhakimu, akwai Abubakar ibn Mardawai, akwai Yahya dan Ibrahim, akwai Abul Hasan, akwai Alqadi Abubakar wa akharuna da wasu malamai.
Na'am.
Yace kana mausufan bil hizz wal ma'rifa. Malamai sun sifanta shi da cewa yana da ƙarfi a gurin harda.
Ƙwaƙwalwar shi tana sha.
Tana ja.
Na'am.
Wallahi dama mun faɗi a zaman da ya gabata, mafi yawa duk lokacin da ka ji sun kori mutum, kwakwalwar shi na aiki. Su kuma suna son malami ne wanda kwakwalwar shi ba ta aiki, Malam Mustapha.
Na'am. Ya zan na'am, ta karantawa yake bai tunani.
Karantawa baya tadabburi. In ma gurin da ya kamata ya tadabburi ana magana ya ce ai tun da ka ji su malam wane ba su faɗi ba, su malam wane sun fi mu ganewa.
Na'am. To shikenan kowa shi shiru. Na'am.
Wuce malam wallahi. Ka ce mausufin bil hibzi, mutum ne da kwakwalwar shi tana riƙe abubuwa.
Na'am. Na'am.
Wal ma'rifa, an san shi da ilimi. Illa annahu yataraffadu. Kawai yana rafidanci, yana neman yayi rafidanci. Ba rafide ne, la la la, rafidanci yake nema yayi, yana so yayi rafidanci, shi ba rafide ba ne malam.
Na'am. Yana dai so, na'am, yana dai so. Na'am. Tofa.
Wai a can kuma ya ce mene? Shi'i ne.
Ashi'i.
Wala Allah ya ce ma shi'i a can na nufin mai san Ali.
Amma barafide mai zagin magabata.
Yana fifita abu. Na'am.
Saboda haka shi yanzu a can yana son Ali, saboda haka nace mai dan Shi'a. Amma yanzu da nace yana rafidanci, yana ƙoƙarin yayi rafidanci, amma ba barafide ba ne, ina nufin yana zagin menene?
Na'am. Na'am.
Magabata.
Magabata. Na'am.
Me yasa? Yace saboda yayi rubutu wanda a ciki yana sauke karamar wasu daga cikin sahabbai. Me laifin shi ko kamar da shi yana rafidanci, yana sauke karamar wasu daga sahabbai? Me ya faɗi? Ya kamata a ɗauko shi a ɗora a teburin bahasi. Ya tabbata bai tabbata ba, mu ce la aƙalla malamin nan ba ma'asumi ba ne.
Ko bai tabbata ba.
A wannan mas'ala ɗin ya yi kuskure. Dalili da hujja ba sa taimakon shi, ba sai kun kore shi ba.
Na'am.
Kamar yadda kuka yi taimasu Bukhari gyare-gyare da kwaskwari ma, kuka ce Bukhari menene littafin shi ya fi kowa, alhali littafin shi ɗauke ke da menene sauke karaman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Da ku sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Amma ba wanda ya kore Bukhari daga sunna, ba wanda ya kore shi, ba wanda ya kore shi. Wa kuwa ma'a zalika, tare da kan zaman shi hafizu, da tare da an san shi da ilimi, laisa bi thiqatin fil naqali, in ya nakalto abu ba za mu karɓa ba.
Na'am.
Dan Allah dan annabi mai laifin shi? Hafizu da kanshi zai gaya muku. Ku haska muna ina ya faɗi. Siyarwa Alamin Nubala, marubucin littafin Zahabi ne, bugu na 9, shekara ta 1413, wanda daidai da 1993, bugun ma'asasar Risala ne Beirut, juzu'i na 15, shafi na 577.
Na'am. Na'am.
Wannan kaga an gaya mana gangaren ne, shugaba ne a duniyar karatu, amma dan Shi'a ne.
Na'am. Na'am.
Me yasa da ta'abirinsu yana zagin sahabi?
Na'am.
Wannan a tsawon rayuwar shi ne yake zagin sahabi, ko kuma la a ƙarshen rayuwar shi ne, kuma shi fa a cikin gidan shi yake ba.
Ko kuma wani ɗan lokaci ne. Na'am.
Wala musiba ko bura, har a gidanka baka isa ka faɗi abin da ya auku a tarihi ba,
Ba za a bar mutum ba. Tofa.
baka isa ka faɗi ba. Wala Allah wanda ya ce judi wallahi kage kake musu, wallahi ce ku haska mu gani. Kaga a can kawai ya ce lokacin da ya ce yana zagin sahabbai bai faɗi mi ya faɗi ba, ya ce Imamu ne, ya ce hafizu ne.
Na'am. Na'am.
Ku haska muna a nan gurin nan ba mai 552, ya ce Ahmad ibn Muhammad ibn Abi Darim al-Muhaddith Abubakar al-Kufi al-Rafidi al-Kadhabu.
Na'am. Tofa. Mata fi Na'am.
Ya ce muhaddis ne, malamin hadisi ne, ba rafide ne. Kaga yanzu can ya ce yana neman ya rafidanci, nan ya ce la la la, ba rafidanci yake nema ya ba, kawai yana son rafidanci ba ne, shi ba rafidan ne, al-kadhabu makaryaci ne.
Nan kuma ya ma zartar mai. Barafidin ne. Na'am.
Wa qala Muhammad ibn Ahmad al-Kufi al-Hafiz kana mustaqim al-amri ammata dahrihi, thumma fi akhir ayyamihi kana aktharu ma yuqra'u alayhi al-mathalib, hadartuhu wa rajulun yaqra'u alayhi inna Umara rafasa Fatima hatta asqatat bi Muhsin.
Na'am. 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 Bi Muhsin. Na'am.
Me yasa kuka mai da wannan kazzabun, kuka fitar da shi a sunna? Yace Abu Muhammad ibn Ahmad al-Kufi al-Hafiz, wanda yake shi ma hafizu gangarau ne, yake cewa Ibn Abi Darim kana mustaqimal amri ammata dahrihi, a tsawon rayuwar shi mun san shi a tafarkin sunna, ya tsaya kyam, ya yi hidima.
Na'am. Na'am. Tufa. Na'am. Ya tsaya kyam. Na'am.
Ya ce sun mafi akhir ayyamihi, amma a ƙarshen rayuwar shi kana aktharu ma yuqra'u alaihi masalib, ƙarshen a cikin gidan shi hadisan da ake karanta mai hadisin menene?
Tufa.
Zagin sahabbai ne malam.
Na'am.
Hadartu ya ce menene? Na halarce shi. Kaga shi bai san wannan zai shigo ba.
Na'am.
Ya halarce shi wa rajulun yaqra'u alaihi, daga cikin sai ya tarar da wani mutum yana karanta mai hadisin inna Umara rafasa Fatima hatta asqatat bi Muhsin. A lokacin da aka kai hari a gidan As-Siddiqatul Kubra, Khalifa Umar ya shuri ƙofar gidan har ya zama cewa ya daki As-Siddiqatul Kubra, ya zama cikin da take ɗauke da shi na Muhsin ya bari.
Na'am. Salamullahi alaihi. Ya faɗi. Na'am.
Wannan shine laifin wannan mutumin. La aƙalla ƙa'ida a zo a ce wannan mutumin ba wani dalili a duniyar karatu da yake tabbatar da wannan.
Na'am.
Ba ku da buƙatar ku ce mai kazzabun, ba ku da buƙatar ku ce mai barafidi.
Na'am. Maƙaryaci ba siƙa ba. Na'am.
Kawai abin da ka faɗi a duniyar karatu ba abin da yake tabbatar da shi.
Na'am. Al'umma sai su yi hukunci.
Sai su yi hukunci.
Na'am.
Amma malam kawai an kore shi a tsawon rayuwar shi fa, kuma shi ba fitowa yi ba, yana wa'azi ba fa a cikin gidan shi malam, har a gidan shi bai da yanci ya faɗi abin da binciken shi ya kai shi zuwa gare shi.
A cikin gidan shi ma.
Har a gidan shi malam, har a gidan shi. Wallahi malam, shi yasa zaka ji ana kufuru shirku a kashe a kashe. Malam, magana mutane suke yi.
Na'am.
Abin nan jahilci ne, ku goge shi.
To, insha Allah. Na'am.
Amma a gidan shi malam, a ƙarshen rayuwar shi, tun a farkon rayuwar shi har zuwa ƙarshen ta, in ba wannan lahaza din ba Da ya faɗi wannan magana, shi ba faɗi ana karanta mishi ne da isnadin shi.
Da ya faɗi wannan.
A ga wani an kore shi, mene an kore shi daga sunna malam?
Na'am.
Ko haska muna ina ya faɗi mizan al-i'tidal fi naqd rijal Shamsuddin Muhammad ibn Ahmad Azabi, wafatin sa shekara ta 749, ta hakikin Sheikh Ali Muhammad Mu'awwad ne da Sheikh Adil Ahmad, bugun Darul Kutub al-Ilmiya ne, shekara gashi na 1995, bugun gurin da aka buga Beirut, juzi na farko, shafi na 383.
Na'am.
Masu kallon mu, wala Allah na canja lokaci Malam Mustafa.
Eh, haka ake yi mana.
So masu kallon mu, ku yi haƙuri in abubuwan da na faɗi sun yi zafi.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sani bana da kasadin cin mutunci, amma wannan waƙi'u da reality ne da abin da karatu yake tabbatarwa.
Na'am.
A je a bincika wannan abin da na faɗi daidai ne ko ba daidai ba ne.
Na'am. Muna godiya malam sosai da wannan karatu da aka shayar da mu. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, kuma Allah ya sa al'umma ta amfana. Kamar yadda masu kallon mu aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo insha Allah lokaci ne da za mu buɗe waya domin ku ba da taku gudunmuwa. A ci gaba da kasancewa da mu.
Lale da zuwanka annabi yau ga maulidi ya da.
Lalai da zuwanka annabi yau ga maulidi ya dawo. Lale da zuwanka annabi yau ga maulidi ya dawo.
Ya Rasulallah annabi mu ƙaunar ka muke.
Ya manzan Allah,
Farin ciki murna mu barka da zuwanka muke.
ya manzan Allah,
A cikin ƙaunar ka annabi mu nan mun ka fake.
ya manzan Allah.
Barka da zuwanka annabi duk rama kai ne, ƙwarai ba shakka annabi kai ka kawo.
Lalai da zuwanka annabi yau ga maulidi ya dawo.
Ya manzan Allah muna ma barka da zuwa.
Ya manzan Allah,
Mun yi taro masoyan annabi na da yawa.
ya manzan Allah,
Masu tayin mu baro Muhammadu gobe ku ba mu nawa.
ya manzan Allah.
Ni ba na a cikin ku ‘yan bid'a a gaya tsaraka, ƙwarai na ce a gaya tsaraka ‘yan kawo.
Lalai da zuwanka annabi yau ga maulidi ya dawo.
Rabbi da tsira da salati nan nan ka karda.
Ya manzan Allah,
Wurin Muhammadu manzon har da iyalai ne karda.
ya manzan Allah,
Su ne alil baitin da koyaushe ba sa rikida.
ya manzan Allah.
Su ne gulbin shirya, zo ga ƙwaya kar mu ci kwamsa, a'a kar mu ci kwamsa bawo.
Lalai da zuwan.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma lokaci ne da za ku iya kira domin ku ba da taku gudunmuwa. Akar makalla, kafin mu samu kira, akwai saƙonni da za mu karanta insha Allah.
To insha Allah Malam Mustafa.
Akwai saƙonmu na farko daga Tahiru Ahmad Ibrahim Sakafa, yake cewa Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina taya al'ummar musulmi na duniya gaba ɗaya masoya Annabi Muhammad da iyalan gidan shi murnan zagayowar wannan kwanukan kenan na wannan watan Maulidin Manzon Allah, wanda a ƙarshe yake cewa firi Zakzaki. Muna godiya sosai Malam Tahiru, Allah ta'ala ya saka da alkhairi kuma Allah ya karɓa. Sai saƙonmu daga Jafar Muhammad yake cewa na'am madalla, na gode sosai. To muna godiya sosai Malam Jafar, Allah ya saka da alkhairi. Muna tare da Ibrahim Mukhtar Bisalayi. Assalamu alaikum Malam Ibrahim, barka da warhakan.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Malam Mustapha, barka da ƙoƙari.
Barka barka Malam Ibrahim, ya ibadodi?
To muna mika saƙon murnan gaba ɗaya ga mutanen Alwilaya na wannan shigowar wata mai alfarma mai albarka kuma. Watan Rabi'u Awwal, watan da aka haifi fiye yin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ilahi. Muna ansawa kuma gidan TV yana muku kuma barka da zagayowar wannan kwanuka.
Sannan kuma ina mika murna na ga gaba ɗayan duka musulmi na duniya duka.
Da wannan murnan babban wannan wata. Allah kuma ya sa mu dace kuma ya albarkace mu a cikin wannan watan, kuma ya ba mu ikon abin da duk mu za mu ji ya amfani da shi.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Lallai kan wasu wanda ba sa son gaskiya zan iya cewa za su ce ya ɗauki zafi.
Na'am.
Gaskiya magana, in dai akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, babu abin da mutum ya kamata ya ɗauki zafi irin akan an taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Saboda kar a taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wai kai kai shiru, a'a, ka nuna kai masoyi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Saboda kamar yadda Malam Yusuf da ya kawo, in ka duba littafan Buhari da sauransu, za a ana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fitsari a tsaye.
Na'am. Na'am.
Yanzu ko mahaifin mutum ne a ce masa ga yana fitsari a tsaye, saboda girman Allah mu duba mu gani irin daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mu duba fiyen halitta Annabi Muhammad, wai a ce wai ya mutu ya yi wafati ne da janaba.
Na'am. Mhm.
Ka duba ka gani, kai a ce wa mahaifinka ko kuma malaminka, ya za ka gani, ya za ka kalla abin?
Na'am, kaga abincin mutuncin yayi yawa.
To ya kamata idan gaskiya ta fito kawai a fito a bita kawai, shine tsiranka duniya da lahira.
Sosan gaske. Mhm.
Saboda ga gaskiya ga ƙarya.
Na'am.
Kuma wannan duk karatun da Malam Yusuf Judi yake da littafi da kuma aya da kuma lamban hadisi ke kawowa, idan ba haka ba ne, bin Allah bin girman Allah, kai a matsayinka na mawahabi, ga lamban waya nan, wallahi in ka kira za a ɗauka.
Na'am.
Sai ka ce wannan abin da ake faɗa ba haka ba ne, ba daidai ba ne.
Na'am. Ba haka ba ne, na'am.
Shikenan idan ka faɗa shikenan sai a gaya maka kuma gashi, kai kuma ka ba da naka ka ba da. Za a ba da lokaci ma wanda za a kana ji ana kallon kana kallo ai mu ba a domin a fahimta.
Mhm.
Na gode da wannan dama da na samu.
Na'am.
Da ƙarshe ina ma jagoran mu fatan alkhairi, Allah ya kwato mana shi hannu,
Malam Ibrahim Mukhtar, muna godiya sosai da
Muna godiya
Allah ya saka da alkhairi.
wannan kira
ƙwarai malam,
Na gode.
naka, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi malam.
To insha Allahu Malam, muna da saƙo daga Suleiman Lawal Daura, yake cewa salam ba. To saƙon Malam Suleiman bai da alaƙa da shirinmu. Sai saƙonmu na gaba daga wannan malami ba suna bisa ga namban shi daga 9676 yake ce assalamu alaikum, ina miƙa gaisuwa ga mai gabatarwa tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi, Allah ya saka da. To insha Allah muna tare da Alhaji Yakubu kamfanin Zangon Aya. Assalamu alaikum Alhaji Yakubu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum sa barka.
Mustapha Garba, barka da ƙoƙari. Allah zai saka da alkhairi, a isa mana da sakonmu da gaisuwa wurin Sheikh Judiye. Allah ya ji kan uwa da uba, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya ƙara hasken makaranta. Allah ya ba shi kariya, ya ba mu kariya da gidan TV mu baki ɗaya.
Ilahi amin.
Allah kuma ya kwato mana jagoran mu Sayyid Ibrahim El-Zakzaky a hannun azzalumai dan alfarman Annabi da iyalan gidansa.
Ilahi. Hafizahullah. Ilahi.
Allah kuma ya ƙara kare dukkan azzaluman, Allah ka tauye su, Allah ka hana musu jin daɗi duniya da lahira. Dan albarkar Annabi da Alƙur'ani.
Ilahi.
Ko kuma Allah ya ƙara kariya ga yau, Allah ya kare mana gidan TV.
Ilahi amin ilahi.
Allah ya saka mishi da alkhairi. Mu kwana lafiya.
Muna godiya Alhaji Yakubu kamfanin Zangon Aya, Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai.
Ta insha Allah sai saƙonmu daga wannan namba, ita ma dai ba suna, 2708 ya ce assalamu alaikum Mustapha, a miƙa min fatan alkhairi na da jinjina ta ga Sheikh Yusuf Judi, Allah ya saka da gidan aljanna. Muna godiya sosai. A saƙo ne daga Husaini Junaidu kenan Zaria. Malam Husaini Junaidu, muna godiya sosai. Akwai Malam Ahmad Caji bisa layi. Assalamu alaikum Malam Ahmad, barka da warhakan. Assalamu alaikum Malam Ahmad.
Aiki. Malam, Allah ya saka muku da alkhairi. Ina gaida Malam Yusuf Judi, Allah ya saka mai da alkhairi.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
A malamin mu, jagoran mu, Allama Malam Zakzaky, Allah ya kara mishi lahiya, kuma Allah ya kwato mana shi hannun wayannan azalumai.
Hafizahullah wa ra'a. Akwai
Malam, barkanmu da warhaka.
saƙon gaisuwa da Kabiru ana haka.
Ina kuma gaida ainihin ma'aikatan Alwilaya gaba ɗaya.
Na'am.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
To muna godiya ƙwarai
Ilahi ilahi amin.
Da yake shi malam ya ce ya ɗibi zafi, to mu gaskiya haka mana ji kaman kawai a dinga yi da nan har 12:30 na dare, saboda ni
malam.
Na'am.
Idan na ji malam ke ta ballo, gaskiya abin ya man daɗi sosai malam. Na ji daɗin harkar nan.
Sai
Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Ilahi bijahi Zahara.
Kuma ina gaida Kabiru ana haka alfarma annabi da Qur'ani.
Ai, kusan shi ma dai ya ce a miƙa mishi saƙon gaisuwa ta musamman ga Muna godiya sosai.
Allah ya saka mai da alkhairi da dukkanin yan uwa masu kira, Allah ya saka musu da alkhairi. Na gode sosai. Gaisa yan uwa mu Allah ta'ala ya kwato mana su hannun wayannan miyagun azalimai.
Malam.
Ilahi bijahi Zahara salamullahi alaiha.
An suka samu rauni kuma Allah ya ba su lafiya, alfarma annabi ya kwato su.
Godiya muke sosan gaske.
Na gode sosai malam. Allah ya saka da alheri.
Mun gode ƙwarai malam. Mun gode ƙwarai.
Lallai akar makalla bayan mun yi program sati da ya wuce, Malam Kabiru ya ce a yi ta ƙoƙarin kira bai samu shiga cikin shirin ba.
Allah sarki malam.
Kasantuwar kira ya yawa, amma ya ce a miƙa mai saƙon gaisuwa da jinjina ga Malam da kuma Malam Ahmad Caji ya wuri.
To malam, na godiya. To muna godiya malam, Allah saka da alkhairi.
Insha Allah, insha Allah.
Mun gode ƙwarai.
Saƙonmu daga wannan namba 0570 kenan a ƙarshe ke cewa salamu alaikum Alwilaya TV. Allah ya saka ma Sheikh Yusuf Judi da alkhairi, ina taya. To insha to kamar Malam Bashir wanshi ta katse daga Shinkafi kenan, muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Shi wannan yake cewa kuma bayan wannan yana taya dukkanin al'umman musulmi murnan zagayowar waɗannan kwanuka. To Allah ta'ala ya karɓa, Allah ya ba da lada. Sai saƙonmu daga Kabiru ana haka yake ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Kabiru ana haka kenan, da fatan ina fatan dukkanin to insha
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
wa alaikum salam wa rahmatullah. Malama Fatima, barka da warhakan.
Na'am malam, barkan ku da ƙoƙari.
Barka ya ibadodi.
Alhamdulillah, Hajiya Faɗi mata ce 'yar Fatimiya Jos.
To bismillah hajiya, muna jinki.
To alhamdulillah malam, ina na bugo ne domin in muku godiya da nuna farin cikinmu da wannan
Na'am. Na'am.
malam Judi, Allah saka da alkhairi. Ubangiji
Muna godiya
Na'am.
Allah ya biya.
ƙwarai, na
Kuma
Na'am.
godiya ƙwarai hajiya.
wannan faɗa da jijiyar wuya da ake yi, ai mai ma'ana ce. Mai ma'ana ce, saboda haka a ci gaba da yi. Ubangiji Allah ƙarfafa akan manzon Allah, za a iya komai da kamar da ka faɗa ne, lokaci ya wuce da ai ƙarya a ilimi da cin amana ilimi, insha Allah ya wuce tunda Allah ba mu alwalaya.
Na'am. Na'am.
Saboda haka Ubangiji Allah tabbatar da alkhairi, Allah ya jinjina, Allah ya sa a mizani, Allah tabbatar da mu da ku gaba ɗaya kan tafarki na wilaya.
Muna godiya. Muna bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Wannan suna da aka sa wilaya yayi daidai, yayi daɗi wannan gidan TV.
Muna godiya sosai, Allah ta'ala ya
Albarkacin wannan wilaya, Ubangiji Allah ya ƙara ma sai Zakzaky lafiya, saka mishi dubin alkhairi.
ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Allah saka muku da alkhairi, na gode.
Muna godiya Malama Fatima, Allah ya saka da alkhairi insha Allah.
Mun gode ƙwarai hajiya, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai, mun gode.
Malam Kabiru ana haka yake cewa malam, maganan da ka faɗi na cewa cin mutuncin da ake ma manzan Allah kusan to insha Allah muna tare da Malam Nasiru daga Jos. Malam Nasiru, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Nasiru, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, a miƙa mun gaisuwa ta gun Sheikh Malam Judi.
Malam yana ji kuma yana karɓa.
Malam, na amsa, na godiya, Allah saka da alkhairi malam.
Na'am.
Ai mun godiya sosai, wallahi tallahi, wallahi tallahi, ban san da ni ban san ba musulmi ba ne, sai yanzu da na ga na shiga musulunci.
Na'am. Malam Nasir, muna jin ka bis.
Ina jin ka malam.
Na'am.
Alhamdulillah.
Ka ci gaba da magana, muna jin ka.
Shi Malam Judi yana cewa ya ɗauki zafi, mu kuma nan muna ɗaukar daɗi ne.
Allah sarki, to malam.
Na'am.
Gaskiya mu daɗi muke ɗauka, a ci gaba da wannan ɗaukar zafin domin daɗi yake yi mana.
To Allah ya saka da alkhairi.
Allah sarki malam, to na godiya malam.
Mun gode, Allah saka. Ga nan ba nan da Allah a sa ni tosof.
To insha Allah da yake
A sa ni a tura mun wayannan karatuttukan domin ina da wayan da zan ba su hujja da dalili akai.
akwai namban da aka rubuta domin saƙonni, wannan namban sai ka ɗauke shi ka tura sallama garai.
To muna godiya ƙwarai malam.
Mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah ta'ala ya saka, Allah ji kan iyaye, Allah tabbatar da mu kuma Allah kwato mana jagoran mu Malam Zakzaki daga hannun azzalumai.
To Allahumma amin. To Allahumma amin malam, muna godiya ƙwarai malam, mun gode ƙwarai.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha. Lalle man Nasiru, ita namban tana wucewa, zaka ga an rubuta domin saƙonni, Za ka turo salamu alaikum, sai ka faɗi sunanka, kuma sai ka faɗi karatuttukan da kake so a sama, insha Allahu za a tura ma. Muna godiya sosai. Malam Kabiru ana haka yana cewa tabbas abinda wannan kuka faɗi ya taɓa faɗin shi a tibin Hausa na bakwai, shine abinda wannan makiya suka samu na cin mutuncin manzon Allah yana na rubuce a cikin littafanin musulmi. Allah ta'ala ya sa musulmi su yi ƙoƙarin komowa su gyara waɗannan abubuwan. Akwai wani bawan Allah yana ta ƙoƙarin kira kai tsaye, Alhaji Bello. To wannan da ya kira, akwai namban da aka sa domin kira, ina jin wannan namban ce ya kamata ka kira. Muna godiya sosai da wannan ƙoƙarin naka. Sai wannan saƙo shi ma ba suna a namba 8768 a ƙarshe yake cewa don Allah ina so ku tura min. To insha Allahu masu kula da wannan ɓangaren za su duba abin da kake so su tura ma. Muna godiya sosai. Sai saƙonmu daga baban Abdullahi Lafiya yake cewa assalamu alaikum, ina gaishe da mai gabatarwa da kuma Malam Judi, Allah ya saka muku da alkhairi. Godiya muke baban Ahmad, Allah ya saka da alkhairi. To sai Malam Salihu daga Ghana, assalamu alaikum.
Malam Judi da kai mai gabatarwa.
Godiya muke Malam Salihu, Allah ya saka da alkhairi.
Malam, muna fahimta ƙwarai, Allah sa albarka, Allah kara askin makaranta.
Ilahi bijahi Zahra salamullah.
Salamu alaikum.
Muna godiya sosai.
Mun gode ƙwarai Malam, Allah saka da alkhairi.
Muna to Malam Salihu daga Ghana, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya ƙwarai.
Har yau dai saƙon Muhammad Mustapha ne dai daga Ghana, shi ma saƙo ne ya turo amma na sauti ne. Muna godiya sosai Malam Mustapha, Allah ya saka da alkhairi. Sai saƙonmu daga Tahiru Ahmad kenan Sakafa, wanda yake cewa Judin Hujja, Allah ya saka da Allah ya ƙara lafiya da ilimi. To insha Allah Malam Judi ya ji wannan addu'an kuma Allah ya karɓa. Sai wannan saƙo daga namba mai 5575 yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, a gaida min da Sheikh Judi, don Allah ina son tambaya na. To insha Allah muna tare da Sani Mu'azu bisa layi. Malam Sani Mu'azu, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum Malam Abdullahi.
Bismillah Malam Sani Mu'azu, muna lafiya.
Ya ƙoƙari, ya lamura, ya maulud.
To alhamdulillah, muna cikin kwanukan murna.
Ina mika gaisuwa ga Malam Yusuf Judi. Muna godiya sosai.
Na'am, Malam yana amsa.
To ina godiya ni ma
Na'am.
Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara imani, Allah ya ƙara ma jagoran mu lafiya, Allah ya kare shi da dukkanin halin da yake ciki, Allah ya ƙara ba shi kariya.
malam. To Allahumma.
Ilahi bijahi Zahara.
Wato Malam Yusuf Judi, kana cewa ka ɗau zafi, wani dan uwa yana cewa muna ɗiban daɗi, da gaske ne.
Na'am.
Zafin sai ya baka wani zafi mai kama da kuka, mai kama da tausayi, mai kama da ka fitunu kuma.
Na'am. Na'am.
A cikin littattafan da waɗanda suke kiran kansu su ne mabiya wannan annabi, a ciki kuma ake samun wannan ƙazantar.
Na'am.
Kuma duk mutumin da ya fito ya magana akan wannan kwamatalar, kuma shi kuma ba sunansa wai musulmi ba a gurin waɗannan mutanen.
Mhm.
To na rasa mai gida ne abin karewa ko yaron gida ne abin karewa, ni ban sani ba.
Na'am. Mhm.
Saboda idan ka dubi wani abu guda ɗaya da abin da 'yan uwa ahlus suna suke tafiyarwa addini a gurinsu shine kare sahabi ko da Muhammadu Rasulullah zai tozarta.
Na'am. Mhm. Na'am.
To ban san hikima a ce zagin sarki ya fi sarki daraja ba, ni ban san hikima irin wannan ba.
Mhm.
Yanzu gashi ƴaƴayen da aka haifa a cikin addinin nan saboda irin wannan kwamatalar, wallahi tallahi binciken da suke suna research, wasu wallahi suna barin addinin nan.
Na'am.
Akwai yaro da a nan cikin garin Jos yake yayi ridda, yake magana, suna tattaunawa da wani babban malami a cikin garin Jos ɗin nan. Sai shi malamin yake ce da shi, kai kiyaye fa, saboda gobe kiyama fa ake ji, ba rayuwar duniya ba.
Mhm.
In kiyama ta tashi fa zaka mutu fa, zaka shiga wuta fa. Sai buɗe bakin ce da ce, to ai babu laifi dan na shiga wuta, za mu shiga tare da iyayen annabi ne ai.
Na'am. Ya rahmatallah.
Eh, Ya ga malamin nan ya ce za mu shiga tare da iyayen annabi ne. Yace yana nan a cikin littafin Buhari, in kana so zan ɗauko maka littafin in nuna maka. Kuma kar ma ka je da nisa kai abu.
To Allah ta'ala.
Izala kai waye kai ka sa akwai dan izala, kai ma dan wuta ne.
Na'am. Malam, muna godiya sosai.
Sai to shikenan, tunda duk za mu haɗu mu shiga wutan malam, kaga ai shikenan kawai. Yace kawai dai kai dai ka je kai sallah ka kai azumin ka, amma dai mu ka bar mu a hanyar da muke. Wallahi yana nan yanzu ƙarfe 5 na asuba irin kasa inda suke sawa ɗin nan. To yanzu su ma kiristocin 5, 4:30 na asuba zuwa 5 suna manna wannan jawaban yaron nan. Yanzu yaron ya zama masu alaƙaƙai a wuya, kuma ɗa ne a gurinsu, amma yaron kuma mahaddacin alƙur'ani ne. Amma yanzu ya zama masu wani irin ƙalubale, suna kunna jawabin su, shi ma sai ya kunna nasu, sai su kunna nasu jawabin, ga cocin ga masallaci haka.
To Allah ta'ala ya ganar da al'umman musulmi gabaki ɗaya.
A irin wannan ƙazanta akwai wani jawabi da Abdul Jabbar yayi, sai sarkin Kano Sunusi yake cewa wai duk abin da ka faɗa gaskiya ne, amma kana ƙara ma 'yan shi'a hujja ne.
To fa, to ai in shi'a su sun wadatu ma da hujjojin da gare su.
Sai to wannan jahili ai an san abin da shi yake faɗa ɗin, shi a ina ya samu? Ai a nan ya samu.
Na'am, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Muna godiya malam, na godiya.
To akar makala, mai wannan namba ita tambaya ce gare ta a kusan fiqhiyya, ta ce tana da kuɗi ne amma ba ta iya kasuwanci, to sai ta ba wata taimata kasuwanci, amma akwai kuɗin da take bata. Wannan kasuwancin da take yi akwai riban da ake bata, kuma ana juya ita uwar kuɗin tana nan zamanta. To shine take so don Allah ta ji akwai haramci cikin wannan ko babu.
To wallahi Malam Mustapha, ba wai ban san ansa ba ne, amma da ya zama mu a nan ba muna bayanin hukunce-hukunce ba ne, so saboda kiyaye maudu'i, insha Allah subhanahu wa ta'ala gobe muna da rai da lafiya za a ba Malam Ibrahim insha sai ya zama ya tura mata da amsa ta sauti insha Allah.
Na'am, na'am, na'am. To muna godiya, muna godiya sosai.
Ta yi haƙuri, mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
To shi wannan mai kira daga Niger, mai 99 30 87 32, wanga namban sai zamto ka kira akwai namban da aka rubuta domin kira, inda za ka ɗauki wannan namban sai ka kira yafi. Wannan mai kira daga Niger kenan, akwai namban da za ka ɗauka wadda aka rubuta domin kira, in ka kira zai fi. Wannan namban kawai saƙo ake turowa insha Allah, da fatan kajiya. To insha Allah sai saƙonmu daga Abdullahi Liti yake cewa Wilaya TV Hausa muna gaishe ku, kuma muna gaishe da Malam Yusuf Judi, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, muna godiya sosai. Wannan mai dai namban Niger din, wannan namban da kake kira namba sako kawai ake turawa, zai zamanto akwai namban da aka rubuta domin kira. Ina jin za ka ɗauke ta ka kira, za mu je ka wannan namban tura sako ne. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. To insha Allahu sai kuma saƙonmu daga wannan namban, ita ma dai kusan ba suna gare ta, mai 8668 a ƙarshe ke cewa assalamu alaikum. To insha Allah muna tare da Malam Murtala Yawuri. Assalamu alaikum Malam Murtala daga Yawuri, barka da warhakan.
Wa alaikum assalam Malam Mustafa, ina wuni?
Barka da wuni, ya ibadodi?
Alhamdulillah, ya ayyuka?
Godiya ga Allah, ya haƙuri?
Da masha Allah, wala alhamdulillah, ina gaida shi Malam Judi.
Malam yana ansawa
Malam na amsa, na
Allah kuma ya saka mai da
sosai.
godiya, Allah saka da alkhairi.
alkhairi.
Na'am.
Na gode ƙwarai.
Muna kuma murna da wannan wata mai albarka.
To Allah ya maimaita mana.
To Allah ta'ala ya maimaita mu.
Ubangiji Allah ya taimaka kuma Allah ya ƙara buɗe, Allah ya gwada mana ƙarshen wannan wata lafiya.
To
Ilahi amin.
Alkhairan da ke cikin shi Ubangiji Allah ya sara mu da shi.
Ilahi amin.
Allahumma amin.
Kuma Allah shi ba su Malam Said Zakzaky a tazahula lafiya, Allah ya ba su lafiya.
To Allahumma amin.
Allah ya ba shak Allah ya ba malama Zinatu lafiya.
Ilahi bijahi Zahra.
Ubangiji yan uwa kuma da atsari Ubangiji Allah gaba ta kwato mana su.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Allah ya sa mu dace, mun gode ƙwarai.
To mun gode
Muna
Allah ya taimaka.
ƙwarai malam, Allah saka da
godiya sosai da wannan kira, Allah
Insha Allah malam.
alkhairi.
ta'ala ya saka da alkhairi.
Mun gode ƙwarai.
To insha Allahu wannan saƙo ne daga Al-Mustapha Muhammad Kabir daga Taraba kenan. To kuma kusan ana ce mana kamar lokaci ya ƙare. To akar makala gashi Lokaci ya mana halin shi, kuma ga saƙonni da yawa ba a samu aka karanta ba.
Malam Mustapha, ina godiya ga baki ɗaya.
Na'am.
Allah ya saka ma kowa da kowa alkhairi, waɗanda aka karanta da waɗanda ba a karanta ba.
Ilahi bijahi zahra. Insha Allah. To masha Allahu, masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan zama namu, da fatan wannan karatu ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, ne Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Muleka mu gani.